Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Fatima Yakub Muhammad. Majalisar Shawarwari ta Jam'iyyar Siyasa ta ƙasa wato IPAC ta gargaɗi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan ta sake duba matsayarta a rikicin shugabancin jam'iyyar ADC ko kuma ta fuskanci barazanar rasa amincewar jama'a gabanin zaɓen shekara ta 2027. IPAC ta bayyana cewa wannan gargaɗi ya biyo bayan ƙaruwa da damuwa a tsakanin 'yan ƙasa, inda ake ganin sabbin sauye-sauye da ke faruwa a harkokin zaɓe da kuma tsaro na iya raunata amincewar jama'a da tsarin dimokuraɗiyya. Majalisar ta kuma yi nuna cewa idan ba a magance wannan batu cikin adalci da gaskiya ba, hakan na iya janyo tangarɗa ga cibiyoyin siyasa na ƙasa tare da ɗimbin 'yan Najeriya damar cikakken shiga cikin harkokin zaɓe. IPAC ta da buƙatar INEC ta ɗauki matakan da suka dace cikin gaggawa domin kare sahihancin tsarin zaɓe, tare da tabbatar da cewa dukkanin jam'iyyun siyasa sun samu dama iri ɗaya a cikin tsarin demokaradiyya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da shirin biyan bashin naira tiriliyan 3.3 domin warware tsofaffin basussuka a ɓangaren wutar lantarki na Najeriya, a wani mataki da ke sa ran inganta samar da wutar a faɗin ƙasar. An sanar da wannan amincewa ne a ranar Lahadi 5 ga watan Afrilu shekara ta 2026 ta bakin mai magana da shugaban ƙasar shawara kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga, ya bayan duba basussukan da suka karu taro ƙarƙashin shirin gyaran harkokin kuɗi na ɓangaren wutar lantarki na fadar shugaban ƙasa. Sanarwar ta bayyana cewa basussukan sun taru ne daga watan Afrilun shekara ta 2025 zuwa Maris shekara ta 2025, inda aka amince da naira tiriliyan 3.3 a matsayin jimillar kuɗin da za a iya biya domin dawo da amincewa a cikin wannan ɓangaren. Tuni dai aka fara aiwatar da shirin, inda kamfanonin samar da wutar lantarki guda 15 suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kuɗi har naira tiriliyan 2.3, yayin da gwamnatin tarayya ta riga ta tara naira biliyan 51, ciki har da biliyan 223 da aka riga aka fitar. Gwamnatin ta ce wannan mataki zai taimaka wajen daidaita samar da wutar lantarki, ƙara ingancin isar da ita ga jama'a da kuma jawo sabbin masu zuba jari a ɓangaren makamashi. 'Yan sandan jihar Imo ta samu nasarar kama wasu da ake zargi da fashi da makami guda biyu tare da ƙwato bindigu ƙirar pump action da kuma babur da aka sace a garin Owerri. Jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Harry Okoye ne ya bayyana hakan yayin wani taro na manema labarai. Ya ce bisa sahihancin bayanan sirri da aka samu, jami'an ofishin 'yan sandan na New Owerri ƙarƙashin jagorancin DPO Safiyanu Usman Gwarzo sun kama Suhani Bitrus mai shekaru 25 da haihuwa da kuma Burfa Sakaf mai shekaru 25, duk 'yan asalin ƙaramar hukumar Langtang a jihar Plateau, a ranar 3 ga watan Afrilun shekara ta 2023. Binciken farko ya nuna cewa waɗanda ake zargin sun kai wani mai suna John Andre hari a gidansa da misalin ƙarfe 4 na asuba, inda suka yi masa barazana da bindiga tare da ƙwace masa babur ɗinsa ƙirar Dylon mai lambar rijista. An ce tuni jami'an tsaro suka samu nasarar ƙwato babur ɗin. Haka kuma bincike mai zurfi ya kai ga gano bindigar pump action da kuma adda a maɓoyarsu da ke yankin Akwa Orata a ƙaramar hukumar Owerri ta Arewa. Rundunar ta ce ta miƙa waɗanda ake zargin zuwa sashen binciken manyan laifuka na Owerri domin ci gaba da bincike, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin samo sauran abokan aikinsu da suka tsere. Kwamishinan 'yan sandan jihar Audu Garba Boso ya tabbatar wa mazauna jihar cewa wannan ƙara tsaurara matakan tsaro, musamman a wannan lokacin bukukuwan Easter. Daga ƙarshe rundunar ta buƙaci al'umma da su riƙa baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar bayar da sahihan bayanan a ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. A nan kuma dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun kashe akalla 'yan bindiga 65, ciki har da ɗan wani fitaccen jagoran 'yan ta'adda da ake nema ruwa a jallo, a wani gagarumin farmaki da suka kai ta ƙasa Da sama a ƙaramar hukumar Tsafe da ke jihar Zamfara. Farmakin wanda aka kai kan 'yan bindiga a ƙauyen Muhaye da ke bayan Ƙunci Kalgo ya yi sanadiyar kashe Kacalla Iliya Sarkin, wanda yake ɗaya daga cikin manyan kwamandojoji kuma ɗan Ado Aleru. Sauran manyan 'yan ta'addan da aka kashe sun haɗa da Dogo da Iliya Mai Rasha. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa artabun ya fara ne da misalin ƙarfe 6 na yamma a ranar Asabar 4 ga watan Afrilun shekara ta 2026, inda ya ɗauki sama da sa'o'i 7 ana gwabza faɗa. An ce 'yan bindigar sun zo da yawa, suna kan kusan babura 300 daga yankunan 'Yan Wari da sansanin ɗan ƙaramin Gwaska, inda suka fafata da dakarun gwamnati da ƙarfi. Sai dai dakarun da suka samu goyon bayan har-haren jiragen sama masu kai farmaki daidai sun yi kalaba akan 'yan bindiga tare da jawo musu asara mai yawa. An dai san wannan ƙungiya da ke kai hare-haren sace-sacen mutane da kuma satar shanu a jihohin Zamfara da Katsina har ma da wasu sassan a jihar Kano. Rahotanni sun ce Kacalla Iliya Sarki na ɗaya daga cikin kwamandojin da suka fi tsanani a cikin ƙungiyar Ado Aleru, kuma shine ya fara riƙe wasu mukamai na jagoranci bayan kashe wani kwamanda mai suna Alte a watan da ya gabata. Haka kuma kwanaki 4 kafin mutuwarsa an ce ya je Kano domin satar dabbobi. A yayin wannan artabu an kuma rasa rayukan wasu 'yan sa kai guda bakwai da ke taimakawa dakarun tsaro. Bayan farmakin, an rawaito cewa Ado Aleru ya tsere daga yankin, kuma yanzu haka yana ɓoye a garin 'Yan Kuza, yayin da dakarun ke ci.